Mai waƙa ya dawo. Yara shekara Allah ta dawo. Yara na mutan yawo, ai ka wanda bai yawo shi wannan ba ya ce alherin kowa ba, wanda ya zauna ga gida. Dole ƙaunar naki. Ali taho da kullinka. Ali taho da kullinka. Zo ka baro dawa.
Rahmatullahi ta'ala barakatu yan uwa masoya wasannin dambe. Har yau dai kuna tare da tashoshin nan namu na Abakar TV da Dambe TV live YouTube a garin birnin Kebbi. Inda yau ɗin nan muka samu shirye-shiryen wasanni daga babban mai shirya wasanni na Abuja, Ali Zuma Dan Yabo, inda kuma ga wakilin sanan Dan Gero shekaran Bakoshi, inda Allah ya kawo muna sauƙi yanzu nan Ali Zuma ya zo a garin birnin Kebbi, inda aka shirya gidan dambe a filin sukuwa a garin birnin Kebbi, inda ga munan yanzu nan mun zo gidan dambe akan shirye-shiryen wasanni. Insha Allah muna ganin nan zuwa ranar Asabar ana nan ana shirye-shirye. Sannan kuma magana daga bakin mai ta tafi daɗi, ga ɗan Gero shekaran Bakoshi, sai mu ji daga bakin shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Alaihi mai media, wannan shirye-shiryen da aka shirya na harkar damben, Ali Zuma ya zo daga Abuja ya shirya gidan wasanni a nan jihar Kebbi, wannan wuri a hilin sukuwa. Yanzu ga an jara a gidan dambe wanda muka sa tsammanin insha Allahu komai sai Allah ya yarda. Muna fatan in Allah ya yarda ranar Asabar muna so mu buɗe wannan wasa wadda za a yi nan a gidan damben nan na Ali Zuma wanda yake hilin sukuwa a garin birnin Kebbi.
Ɗan Gero, wani wuri na Ali Zuma ya zo ya haɗa gidan wasanni?
A inda Ali Zuma zo haɗa gidan wasanni hilin sukuwa na ya zo ya samu dama wadda mun ka bi hanya ya samu dama tare da manyan mu an ka ba shi dama ya sa wasa a wannan hilin sukuwa nan na za a yi.
Masha Allah, ina sa ran dai kamar muna kusa gidan wasanni, ina ganin shine gidan wannan gidan wasan ko?
Shine gidan wasan nan.
To insha Allah, alhamdulillah, muna fatan mutanen jihar Kebbi da wajen birnin Kebbi da sauran wasu jihohi su yi haƙuri su zo su ƙara ba mu haɗin kai a wannan sha'anin wasanni na dambe, inda wannan wasar ta gami duniya, traditional al'adu kenan. To Ubangiji Allah ya sa muna hannu a cikin wannan wasa. Da yake kuma ba mu ga Ali Zuma ɗan Yabo ba, mun fara advertising, mun fara tallata wannan wasannin ne kamin shi Ali Zuma ɗan Yabo ya shigo a garin nan. Da yake kuma an faɗa min da cewa ya shigo, amma ya je bakin kasuwa. Insha Allah nan zuwa anjima shi ma za mu gayyato shi ya ƙara shigowa a cikin wannan shirin, inda yake wakilinsa ɗan Gero shekaran Bako shi shine ya fara gabatar da waɗannan abubuwan. Ɗan Gero, muna son a guda muna gidan damben da aka ce Ali Zuma ya zo kuka haɗa tare da shi.
To Alhaji Suleiman Midiya, gidan dambe ga nan, ya kamata mu shiga ciki.
Insha Allah za mu leƙa cikin mu gani.
Mu shiga gidan dambe a haska, kuma duk Najeriya inda aka buɗe gidan dambe yanzu a Najeriya ba wanda ya gidan dambe ga wanda ya Ali Zuma buɗe a nan jihar Kebbi.
Kuma an ce insha Allah za ku ba da security, wani magana gaskiya ce?
Kuma dambe na za a ɗauki mataki security na tsaro kowane iri. Ko saboda dambe na za a yi na ci kohin mai girma gwamna wanda za a yi nan jihar Kebbi. Za mu gayyaci 'yan wasanni kowane jiha jiha ta kawo nata 'yan wasa guda biyu wanda za a yi. Saboda abu ne wanda ya zo gare mu gida, al'adu na gargajiya, muna son mu ci gaba da shi.
Dan Gero, zuwa yaushe za ku buɗe wannan gidan dambe? Son muke duniya ta sani akan shirye-shiryen zakkuwan mutane.
Insha Allah Alhaji Suleiman Midiya, ranar Asabar in Allah da muna sa tsammanin in Allah da za a ci gaba da fara wannan wasa.
To Dan Gero, muna son ku je ku gwada mana yadda aikin ke tafiya akan sha'anin wasannin dambe, sai mu lalaba mu je shekaran Bako shi.
Malam Dogo.
Dan Gero na shekaran Bako shi, ina sauran ayyukan da aka ce? Na ga leburori suna ta ba mu ayyuka bakin gwargwado, abu yayi shawa gaskiya. Yanzu Dan Gero, kamar nan wani irin shiri na aka yi tsakanin nan da nan?
To kaman wannan shiri da ake yi, ka san shi mai gayya wanda da aikin gayya Ali Zuma, irin shirye-shiryen da ya yi a gidan dambe ne na Abuja, shi na ya kaso ya yi nan wurin nan, saboda yanzu nan wurin ga da yasa zai sa bulo a zagaya shi, A yi mai aji ko uku, a kawo ƙasa a rufe.
Don na ga yanzu kamar na hau saman tsauni, ɗan Gero. Wannan abun wani irin shiri ne aka yi? Na ga kamar na hau saman tsauni yanzu a wannan wurin.
To, shirye-shirye ne wanda ake yi wanda na dambe wanda ba taɓa yi ba ko ina a Najeriya. Masu sha'awan kallon dambe, muna goyon baya, ku ba mu goyon baya. Ku shigo a nan gidan dambe nan na Ali Zuma na hilin sukuwa wanda an ka buɗa. Sabon gidan dambe na yasa kwano ko ina da ko ina zagaye shi.
To ɗan Gero, haura ka sa akwai manyan mutane masu shigowa, irin manyan manyan mutane na gwamnati kuma da 'yan kasuwa. To na ga ba a sa kujeri a wannan muro. Me ya shawara, ko kuma kuna cikin aikin ne yanzu nan?
Gobe Insha Allah, in Allah da za a sa abin ga bentutuka ko ina a zagaye da shi, ko ina da ko ina.
Da yake na ga akwai ɗan sauran lokaci, yau muna ranar Monday, insha Allah akwai Talata, akwai Narba, akwai Alhamis, akwai Juma'a. Insha Allah muna da buƙata a ƙara gyaggyara wannan gida, a sa musu kujeri, a sa musu mi da mi, a ƙara ba da tsaro a ƙauri, saboda shi al'amari yanzu na harkokin kasuwanci da wasu wasanni sai an ƙara sa tsaro a ciki. Kaji ko, ɗan Gero?
Alhaji Mai Midiya, damben da ba a taɓa gyara ba kuma a ɗauki mataka wanda za a yi a garin Birnin Kebbi, in sha Allah shine wanda za a yi.
Lallai ɗan Gero, ina da yaƙini na ga an kwanci kwancin kwana, an ba da aiki babu ɗauki hannun yaro, saboda mun tabbatar da Ali Zuma ɗan Yabo ya shirya ma wa'annan wasanni bakin gwargwado, ga haina ana aiki babu ɗauki hannun yaro.
Yanzu ka diba Alhaji Mai Midiya, ya kwana 2 da aikin ga.
Na'am.
Ka diba ko ina da ko ina an zagaye gidan wasa. Kuma muna son abu wanda za a yi, in ka zo a gidan wasa ka tabbata lallai damben da aka yi a garin Birnin Kebbi ba irin duk wannan dambe ne ba.
To ɗan Gero, muna godiya da wannan ƙara ba mu haɗin kai kai a wannan tashar tamu ta Abakar TV da Dambe TV Live YouTube a garin birnin Kebbi. Tabbas tabbas Ali Zuma ɗan Yabo na Profesa Kawo mun tabbatar da ya zama koshi uban aiki. Da yake na san kai na hannun damar shi babu ɗauki hannun yaro.
Ai ka san game da harkar dambe furo na don kowa da hanyar shi.
Shi ma kai shi profesa a harkar dambe.
Shi Azuma Furo game da harkar dambe.
Ka san mai gidan shi ne profesa Profesa Kawoje.
Gaskiya, eh. To gaskiya.
To shi ma ya zama profesa yanzu amma na halin dambe.
Wallahi game da harkar dambe ko ba gaskiya ba.
Tunda ga Ali Zuma ya ɗauki nauyin Abuja harkokin wasanni, ana san birnin Kebbi za ta kai gare shi ba.
Saboda nan Kebbi gida ta, kuma muna son duk abin da ka karaya gidanku.
Wannan magana gaskiya ta, ka san kowa a kusa ga wuta murhu ya hishi.
In ka raya gidanku, ka ba abin koyi ne. Gaskiya ne.
Kaga Ali Zuma ɗaya ba kowa san Sokoto, Sokoto birnin Kebbi duk guda ne. Sannan kuma kai ga ka ɗan birnin ɗan jihar Kebbi hake. Na san duk wasu abubuwa da ke tafiya akai, na san za ka ƙara baya shawara akan su.
Duk game da harkar damben nan, Allah a kawo shi nan wurin ne da ƙara kira ne. Mu ta ci gaba ta rayuwa al'adun gargajiya wanda ake yi ko ina da ko ina, a ce a jihar Kebbi ta ci gaba kuma ta bunƙasa.
To da yake ɗan Gero, ina da yaƙini akan wani sa'ili ana cewa jihar Kebbi ita ce cibiyar dambe, amma kuma na ga a Wakkanawa sun anshe, me yasa hakan ga?
Mu ai duk inda tushen dambe ke nan ƙasar Kebbi ne.
Wannan magana gaskiya ta.
Kuma duk gwanin da ake yi nan jihar Kebbi ta aka yi ne. Kuma nan ne ƙasar Gurmaɗa.
Amma kuma na ga ɗan Gero ba ku ƙara ba abin ƙarfafa ba har ya kai ya girma.
Abin abba mu samu wannan dama ba kuma, amma yanzu insha Allahu dama ta samu.
Wannan magana gaskiya ta.
Kuma muna sha Allahu in Allah da muna ba da goyon baya da haɗin kai, yan kallo ma sha'an kallon nan su ba mu goyon baya da ci gaba. Wannan wuri za a buɗe insha Allahu ranar Asabar za a buɗe wannan gidan wasa.
Ɗan Gero na shekaran bako shi yanzu nan, do Allah kana iya tuna mana ko shekara nawa kana dambe?
Alhaji Sule Mai Midiya, ga harkar dambe yanzu na kai shekara kusan 32 ina harkar dambe.
Shekara 32, ɗan Gero.
Amma yanzu rabona a dambe shekara na cikin 23 nake.
Shekara 23.
Game da harkar barin dambe.
To na da san ɗan Gero ya zama zarumi, sannan kuma ɗan Gero ya yi kisoshi, sannan kuma shi ma ɗan Gero an yi mai kisoshi da yawa. Sannan kuma shi ma ya yi kisoshi da yawa.
Alhaji Sule, game da harkar dambe duk uban da gidan mu gidansu.
Na tabbata, ɗan Gero.
Kuma har yanzu Allah ya sa kuma ita dai dama ita Gurmaɗa duk wanda wani zarumi ya kwanta sai Allah ya ɗagar da wani zarumi.
Wannan magana gaskiya ta, ɗan Gero.
Duk wanda kaga wani ya kasa sai Allah ta ɗagar da wani.
Sannan kuma ɗan Gero, kana iya tunawa da kisan da kawa wani hakka dambe yana baka shawa a zuciyarka?
To Alhaji Sule, ka san abubuwan nan an so mantuwa da abubuwan nan, don yanzu ka san duk abin da muka yi game da harkar da muna roƙon da Allah ya yi muna.
To ai ka san sabo da kaza bi hana
To ka san yanzu ai ɗayan ɗiyan mu naka harkar damben nan.
Eh, to ai tuni ne muke nema, ɗan Gero.
Mu shugabanni Ko in ya hawa uku kawo ƙasa ya ruhe, ka san shi wannan mai gayyat ya san komi game da harkar dambe.
Zaka iya tuna wasu. To da yake ɗan Gero, inda aka sa bulo wai mutane ba a son shiga ciki ne?
Duk mai sha'awan kallon dambe, ka san mu an ce ƙasar mu yanzu suna da matsala game da harkar dambe. Amma shi ya ce gaskiya ba zai yadda ba. Saboda zai zagaye bulo daga mai dambe sai mai dambe da shiga wurin ga.
To ɗan Gero, injin da kun ɗauki security, bi ma'ana kun ɗauko hukumomi wanda za su ƙara kula muku
Ko ina da ko ina ba mu aiki abu ciki ba cikin tare da hukumomi sun sani ba, saboda in kai abu ba tare da hukumomi sun sani ba kai aikin jahilci. Wannan mai gayya da muka tare da shi ko ina da ko ina da kai mu da security da ɗauka ko ina ko na ci gaba.
To ɗan Gero, Ubangiji Allah ya ƙara tsare mana jihar mu.
Don muna fatan wannan abu da mun ka shirya, Ubangiji mu Allah sa a yi lafiya Kuma a waƙe lafiya.
To Dan Gero, Ubangiji Allah ya ƙara tsare mana Najeriya ga ɗaya.
Saboda wannan wasa Dambe na wanda za a yi na cin kohi mai girma gwamna. Arzuba zo daga Abuja ya ce zai tara 'yan dambe, ko da local government za ta kama 'yan wasa guda biyu.
Wannan magana gaskiya ce.
Ya ce duk wanda ya samu nasara ɗaya babu kissa, dambe za a yi wanda za a yi na cin kohi mai girma gwamna, wanda ya samu nasara ya samu na ɗaya za a ba shi mota, in ka samu na biyu za a baka keke napep, in ka samu na uku za a baka mashin.
To ai da yake na san ba farar guda ake haihuwar mutum shi kama tahiya ba, sai ya fara rahi sannan ya tahi tsaye.
Eh, yanzu muna son ran da za a buɗe gidan wasan nan za mu kare zaruman 'yan dambe za mu kira nan, za su zo nan a gansu ga hilin ga sun fara buɗa mana wasa a nan gidan dambe.
Amma na san sai an kwan biyu sannan a kai ga wannan babin ko, Dan Gero?
Alhaji Sule, yanzu abu shirye shirye ake ga laluran nan, saboda harkan nan da kaga an kama ta ba ta wasa ce ba.
Saboda mun sha ganin wasu lokuta ana kiran za a aza mota, za a aza mashin, kuma duk abin a tarar da shi bai yi daidai ba.
To shi shi Wannan duk mai dambe Najeriya, duk wani ƙungiyar dambe da ka buga dambe ta Najeriya, shi an ka samu wanda ya fara buga dambe rana guda dan wasa hikita a garin Abuja.
Me yasa haka nan, Dan Gero? Wani na kenan?
Shi Ali Zuma.
Bi ma'ana insha Allah za a mai da wannan martani a garin birnin Kebbi kenan.
Kuma duk wani mai shawon kallon dambe a cikin garin Abuja ko ƙauye ko kewaye, shi ne ƙungiyoyin dambe, kuma duk wani mai ƙungiyar dambe ya sani. Ana sa gasar mota a yi kusan wata guda ko wata 2 ana yin ta, amma rana guda wanda ya zo ya sa wasan rana da Ebola da Bahagon 'yan sanda. An kai damben nan, Ebola ya kasa komowa damben na Alma ba Bahagon 'yan sanda mota. Sannan bayan na biyu ya sa mota rana guda tsakanin Garkuwar Cindo da Ali Kanan Bello, wanda an kai damben nan sai da kowa ya gaje sanyi.
Ashe Dan Gero baka mance da wannan abubuwa ba.
An ka koma Duk ina nan Abuja ko da an kai wannan abu.
Kana nan Abuja.
Marce tai kuma an kawo Ali Kanan Bello ya kashi garkuwa, an ka bashi mota. Shi Arzuma ya ce za yi abu.
Bi ma'ana dai Dan Gero abinda muke hasashe Dan Gero, abinda muke hasashe, insha Allah ina ganin za mu goge wannan gari namu ya ƙara harzaka akan harkar dambe, ya wuce Kano, ya wuce Sokoto, ya zama sun kasan nan a cibiya. Amma Dan Gero, ba ku kuka babu haɗin kai a cikin gari.
Ka san Alhaji mai bidiya ne, ina son harkar dambe.
Me yasa haka, Dan Gero?
Amma ban da nauyin da nika tahiyar ga dambe. Amma shi wannan uban tafiya Arzuma. Najeriya ko ina mai wani mai ƙungiyar dambe ko wani ɗan dambe ko wani iri na an ce Arzuma, ba wanda bai san da shi ba.
Ka san Dan Gero, gwamnatin mu akwai taimako ta kowane sashe. Gwamnatin mu za ta taimaki mai wasa, za ta taimaki kowa da kowa akan sha'ani. Ina sa ran da kun ga ma gwamnati tamu ta jihar Kebbi ko?
Kowane tana labari, kuma mun ga alamun ai muna maraba kuma ai muna tarbo.
To masha Allah, alhamdulillahi, wannan jiha tamu ta jihar Kebbi ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara ba shi jagoranci akan wannan jiha tamu, ya ba mu sa'a da rabo, sannan kuma daga bisani shi ƙara kare mana jihohinmu akan matsalolin tsaro. Allah ya kawo mana sa'a da rabo. Dan Gero, muna godiya da ka ba mu dama muka dan tattauna da kai bisa ga wannan tamu tasha tamu ta Dambe TV Live YouTube, Abakar TV YouTube. To masha Allah, Allah ya samu na Dan Gero, muna godiya.
To amin Allah Sulaiman, mun gode, Allah ya saka da alheri.